Da waye yana kan Facebook, yana Twitter, yana kaza, shi sunansa ɗan social media. Kaga mun bambanta da shi. Abin da za mu isar daban da wanda zai isar. Yanzu kila sai aka yi accident a nan, Allah ya kiyaye, yana gani ɗauka zai. Ya ce ai an yi hatsari kaza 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 kaza. Amma a nan gurin sai an fita an tabbatar me ya causing hatsarin, me ya kaza kaza, ka gane? Daga irin abubuwan da kuke ɗorawa a YouTube ɗin ko kuma a social media ɗin, social media platforms kenan. Misali, ai ku makaranta ce Alhilal ko? To, kila za ku ɗebi sabbin ɗalibai, ai za ku iya zuwa ku kawo mana talla. Za ku ce da Allah a yi mana jingles, ko kuma a'a, a rubuta a rubuce. Idan a Facebook ne, karatu ka ɗan yi post ya fi ka ɗora wani abu. Kawai yanzu sai mu zo mu tallata Alhilal, mu fito da wasu abubuwa wanda in mai karatu ya kalla zai ja hankalinsa. Mu kuma ɗan abin da za mu caja a wurinku ba shi da yawa. Ka ganin ma source of income ne a wurinmu. Riba biyu. Kun kawo mana talla, mun karɓa mun sa muku, wanda ya zo ya kalla ya yi sharing, shi ma za mu iya samu. Kamar yadda za ka ɗauki tallan ka gidan rediyo, za ka iya kawo mana, za mu karɓa kuma mu sama kuma za a kalla. Ka gane?
Na dai bari dai in fara yin turanci ba haka. Sun yi bayani ƙwarai da gaske yana mu'amala da gidajen wato rediyo na jihar Kano da na wajen jihar Kano. Ga mai Hajiya Mage ta yi bayani ƙwarai da gaske. Akwai wanda ake kira da Bashir Sharfaɗi. Kusan yanzu ana maganar gidan Freedom Radio yana daga cikin mutum da ya fi kowa ba da gudunmawa wajen tallata Freedom Radio a digital media ko abin da ke da new media. Saboda yanzu matasa, ni ina ganin banda Freedom Radio ƙaramar waya na fi shekara 2 da buɗe. A YouTube nake, a Facebook nake jin kowane gauta wani lokaci da Freedom Radio da kuma shirkan su da ba a ji a rediyon amma suna sawa a wannan a Facebook. Saboda haka kusan matasa su ne kusan sama da kaso 65 na mutanen Najeriya a cikin 100. Kuma matasan nan suna ma'amala da Android. A
Tsaye zuwa gidaje inda ake kamo mita a ji kamar yadda kuka tambaya ne, to a nan ne ake yaɗa labaran mu, ta nan yake fita zuwa kafafen gidajen rediyo. Can gurin na can gurin?
Kin kanta?
Yawwa, nan ne muke yaɗa labaranmu kamar na rediyo kenan da suke zuwa gidajen rediyo haka in an kunna, to daga nan suke fita gaba ɗaya ake jin mu a gidaje da sauransu. Ta nan ne suke fita. A nan ne ake labarai da duk wasu rahotanni, duk wani shirye-shiryenmu na ɓangaren rediyo, to daga nan ne yake fita. Ke zuwa duk da aikin mun dakatar da aiki sai zuwa nan gaba, amma daga nan ne ake saka labarai da sauransu suke zuwa gidajen rediyo. Fahimta? Za ka iya zama.
Zauna ka ɗan matso da kujera. Ta.
A nan kamar kai ne za ka gabatar mana da labarai yau.
Sai kai mana bayani akan karan kanka. Ka danna play. Ɗaya.
Da ƙarfi za ka yi.
Da ka danna?
Eh.
Me kake so ka zama?
Eh.
Me kake so ka zama?
Next.
Me yasa kake so ka zama lauya?
Masha Allah. Allah ya baka sa'a.
Sunana Yunus Lawan Musa. Me kake so ka zama nan gaba? Ina son zama medical doctor. Me yasa kake sha'awar zama medical doctor? Saboda in taimaki 'yan uwana marasa lafiya. Sunanka?
Sunana Ahmad Musa.
Me kake so ka zama?
Ina so in zama medical.
Sunanka?
Ka ringa kallon kyamara.
Me kake so ka zama? Me yasa kake so kai ka zama soja?
Sabida na kare ƙasa ta.
Ya sunanki? Me kike so ki zama? Me yasa kike da burin zama likita? Me wane fata za ki wa Kano?
Masha Allah. To sai kun ɗan yi mana shiru don Allah.
Ya sunanki?
Sai kin yi da ƙarfi. An kusa gamawa.
Eh,
Eh, last one ne.
Sai kin sake.
To wane fata za ku yi wa Raka? Next. Amin.
Zazzaɓin cizon sauro, sauro mugun iri, lange-lange mai ramar ƙeta. Cutar zazzaɓin cizon sauro ita ce ta uku a duniya da ta fi kashe ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 5. A shekarar 2019, yara 'yan ƙasa da shekara 5 kimanin 274,000 ne suka mutu sakamakon cutar zazzaɓin cizon sauro.
Zazzaɓin cizon sauro, sauro mugun iri, lange-lange mai ramar ƙeta. Cutar zazzaɓin cizon sauro ita ce ta uku a duniya da tafi kashe ƙananun yara 'yan ƙasa da shekara 5. A shekara ta 2019. Samar da maganinta da kuma rigakafin kamuwa da cutar, amma duk da haka fiye da yara 600 'yan ƙasa da shekaru 15 ke mutuwa a kowace rana, yayin da kusan sama da 200,000 ke. Tarin fuka wato tarin TB cuta ce da duniya ta daɗe. Tarin fuka wato tarin TB cuta ce da duniya ta daɗe da samar da maganinta da kuma.